Kamar yadda kuka sani, suna na Zahraddeen Saminu Umar, mai gabatar muku da shirin Darasin Rayuwa.
Kada da biya take yanki shi ne fi komai daɗi a kasuwanci. Na siya na biya, wannan shi na fi jin daɗi ga kowane kwastoma.
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan ga ina wannan buri naku zai cika. Hakika yunkurin ganin kun sami ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne kin saka yara a makaranta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, suna na Zahraddeen Saminu Umar, mai gabatar muku da shirin Darasin Rayuwa. Kada dai ku manta da bakin zuwa wannan tasha ta mai albarka su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Yau dai idan Allah bai idan ba ku manta ba, wannan shine shirin mu na biyu. Yau muna tare da Mahir Global Concept, shago wanda yake a nan transformer ta uku, Ɗorawar 'Yan Kifi, Rijiyar Zaki, Kano State. Bara ku ji daga bakin mai shagon, za ka yi musallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhassan Muhammad Musa, CEO na wannan kamfani na Mahir Global Concept Nigeria Limited, wanda yake da mazauni a unguwar Rijiyar Zaki, shop number 3, setting transformer ta uku.
Magana ta farko a nan ita ce, shin kana kamar yaya ka fara wannan sana'a ta?
Alhamdulillahi, kusan zan iya cewa ina ɗan shekara 15 zuwa 16 Allah ya nufe ni da fara wannan sana'a tawa.
Da jarin nawa, kamar da jarin nawa ka fara? Shin lokacin da ka fara shagon ka ne, shago ne naka na kanka kamar wannan, kuma a kasan wani kake a lokacin?
To, alhamdulillah, kusan zan ci lokacin da Allah ya nufe ni da fara wannan sana'a, na fara ni tare da ɗan ƙaramin jari nawa, wanda ba na iya ce masa ɗan ƙarami ko ma in kwatanta shi da ƙanƙantarsa, saboda har gobe yana kimanta ranar da ya yi. A lokacin da Allah ya nufe ni da farawa, ba ni da shago ko kuma wani takaitaccen wajen zama. Nakan yi mu'amala ne ta waya da waɗanda suke buƙatar waya ko abin da ya danganci haka na wanda zan iya bayarwa.
A wannan katafaren shagon naku, kamar da me da me da me kuke siyarwa?
Alhamdulillahi, a wannan shago namu muna harka ta POS, abin da ya kama daga cire kuɗi, turawa, muna sana'ar sai da data, subscription da abin da ya kama haka. Sannan muna sai da wayoyi sababbi na kwali da sakan na hannu da kuma London use. Muna sai da keypad su ma sababbi da sakan. Sannan akwai agoguna kamar yadda ka gani a nan, da kuma screen guard, charger, cover da wasu abubuwan ma da ba zan lissafa ba. Sa'annan muna ayyuka wanda suka danganci photocopy, lamination, aikin katin ɗan ƙasa, yin sabo da kuma gyara, haɗa da BVN, yin sabo da kuma gyara. Wannan su ne takaitattun abubuwan da muke a wannan shago.
Wato ai dai idan na fuskanci da ka dosa, wa'annan abubuwan naka da ake a shagon nan shi yasa ma aka sa shagon Global Concept.
Wannan haka yake. Alhamdulillah, wannan suna na same shi ne daga gun mai gidana wanda yau wannan shago suna, kuma alhamdulillah ina matuƙar farin ciki da kasancewa da shi.
Yauwa, sannan a wannan sana'a ta ku, menene matakin farko na ita wannan sana'ar?
Kamar idan ka ce matakin farko, zan so a ce ka ɗan ƙara min Yadda zan ma cikakken bayani.
Abin da ake nufi da matakin farko shine idan, for example, mutum yana son ya fara wannan sana'ar, menene matakin farko abin da ya kamata ya fara yi domin shi ma ya ga ya fara yin sana'a ne irin wannan?
To alhamdulillahi, a kullum nakan ba wa 'yan uwa da abokan arziki shawara ga waɗanda wannan sana'a take burge su akan cewa ita wannan sana'a abin da take buƙata gaba ta farko yayin fara ta shine gaskiya da riƙon amana. Idan har ya zama kana da gaskiya da riƙon amana, za ka yi ta fiye da ma yadda kai ka tsara da izinin Allah.
Ya kake wajen kula da customers naka? Shin kana yin online delivery kamar yadda wasu shagunan suke yi? Za ga alal misali wasu na ga shagon ne amma suna online business saboda mutane wa'anda suke ma ba ma 'yan jihar ba, ko kuma in ce wasu ma za ga ba ma a cikin unguwa suke, wasu suna cikin karkara, amma in suna buƙatar kayayyakin ku, ya kuke da su?
To alhamdulillahi, mukan bi duk wani tsari na zamani da business ya zo da shi ta yanda muke iya sai da kayanmu a cikin shago, sa'an nan kuma mukan fitar da su waje ga waɗanda suke buƙata. Ta kama tun daga wata unguwa zuwa wani gari zuwa gaba ɗaya faɗin Najeriya. Cikin yarda Allah ko ina mukan tura kaya ga wanda ya sa. Alhamdulillahi, mukan yi wannan ƙoƙarin saboda jin daɗin abokan hulɗar.
Ya kake wajen abokanka? Abokai, abin da nake nufi a nan shine ka san akwai irin abokan da suke jira, alal misali kamar eh wani abokina ne ya fara sana'a, ko kuma a ce ma yana sana'a, to bara kawai in je gunsa da abin da nake buƙata, like kamar data haka. Hello hello, wani kana yana ya aka yi dan turo min data. Ya kake da irin wannan abokan masu son banza?
To kamar a ɓangaren abokai da kai magana, alhamdulillahi, duk inda aka ce ana business yau da gobe ba a rasa irin waɗannan mutanen. Ma'ana waɗanda suke su ‘yan koma baya ne a kasuwanci. To alhamdulillahi, mukan ƙoƙarta daidai gwargwado ta yadda ake iya baka abin da ka buƙata a lokacin da ka buƙata saboda mu'amala ta yau da kullum. Amma idan ya zama ya yi ma wahalar biya ko abin da ya danganci haka, to insha Allahu mukan bi duk hanyar da ta kamata wajen ganin mun dawo da abin da muka baka ko kuɗinsa. Sa'annan kuma gaba wannan kasuwancin da kai insha Allahu ko dai ka gyara ko kuma ya haramta a wannan kasuwanci da kai.
Shin wannan shine shagon ku na farko, kuma kafin wannan kun taɓa buɗe wani shagon?
Alhamdulillahi, wannan kusan zan ce shine shago da na yi na uku. Kamar yadda a ɗazu na bayyana maka cewa daga ina yi a hannu a waya, Allah ya nufa na fara a kwantena, sannan na samu mazauni a wani shago wanda girmansa bai kai haka ba, sannan Allah ya kawo ni matakin yanzu ina wannan shago. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Shin tsakanin kwastoma maza da mata, tsakanin jinsi biyun nan, su wa ka fi jin daɗin mu'amala da su ta kasuwanci?
A gaskiya mu'amalar kasuwanci na fi jin daɗin ta da maza. Saboda harkar mata akwai son banza da yawa a ciki.
Saboda me ka ce haka?
To, aƙalla abin da kake lissafin za ka iya sayar da shi ₦15,000. Idan ka ce wa namiji ₦17,000, zai iya neman ragin ₦1 ko ₦2 nan ta yadda za ka iya sayar da abunka a farashin da kai masa. Idan ka ɗau abin da za ka siyan ₦15,000 ka ce ₦17,000, to insha Allahu kaso 99 na mata za su taya ma shi ne a wannan kaso 10 za su ɗeba bakwan, domin a tunaninsu duka riba ce ka ɗauka.
Eh. Shin wannan sana'ar ita kake buri ko kuma kana da wani burin bayan wannan sana'ar?
A gaskiya wannan sana'ar ita ce burina, kuma a kanta nake harkokina na cin abinci a halin yanzu. Kuma alhamdulillah ina fatan na dawwama a cikin wannan sana'a. Allah shi ya rufa asiri kuma.
Kuna da jin yadda hirar mu take kasancewa da Mahir Global Concept. Yanzu dai za mu je hutun takaitaccen lokaci. Ga wanda suka riski shirin ma yanzu, su danna mana subscribe sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Barkanmu da dawowa. Yanzu shirin darasin rayuwa zai ci gaba. Kada dai ku manta da sunan YouTube channel din namu mai albarka, wato Ansar Da'awatis Sunna. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutu mun tsaya a gurin da nake tambayarsa cewa tsakanin maza da mata, shin dawa dawa ya fi jin daɗin mu'amala da su? Shi dai ya ce a tunaninsa ko kuma in ce a ganinsa ya fi jin daɗin mu'amala da maza. Mata kamata dai ku rage wannan son banza ta ku, duk da dai matan ne iyaye ne a gurin mu, iyaye ƙanne ne kuma yayye ne a gurin mu. Yanzu dai shirin zai dora. Shin za mu ɗan iya sanin matakin karatunka? Saboda kasan tashar tamu tana tafiya ne based on abin da ya shafi ilimi. Idan ma za ka dubi sunan shirin nan namu, za ga ai sunansa ma shi kansa sunan ilimi ne, darasin rayuwa. Shin za mu iya sanin wani matakin karatu ne da kai ɓangaren boko da kuma islamiyya na addini?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi tambaya akan matakin karatu ɓangaren Islamiyya, alhamdulillahi na yi saukar Alƙur'ani shekara 10 da ta wuce a makarantarmu da ke nan unguwar Rijiyar Zaki ta Irshadu Sudan Hafizu. Sannan kuma ɓangaren karatun boko, na yi makarantar sakandare a nan unguwa ta Rijiyar Zaki. Sannan Allah ya nufe ni da yin karatu na shekara 2 na diploma a makarantar Kano State Polytechnic. Alhamdulillah.
Shin wane ƙalubale kake fuskanta game da wannan sana'a taka? Na san ƙalubale da akwai su tari-tari wanda in na ce ma ka faɗo su duka da kanan har zuwa gobe ba za lokaci ba zai ba mu damar wannan ba, amma dai wani ƙalubale ka fuskanta game da wannan sana'a taka?
Kamar maganan da ka yi ɓangaren ƙalubale, ina ganin idan zan iya baka amsa zan dawo ma wannan magana da muka yi a ɗazu. Ta ɓangaren abokai, mutane na unguwa na idon sanayya. Kasancewar mutane ba kowa ne ya san ya kamata a harkar kasuwa ba. Aƙalla wani ko kasuwar ma baya yi, ballantana ya san mutuncin ita kanta sana'ar. Babu abin da za a ce sai dai a ce alhamdulillah. Ƙalubale akwai su kashi kashi.
Ko za ka iya ba mu ƙalubalen kamar guda ɗaya haka?
Kamar ɓangaren ƙalubale zan baka guda ɗaya. Akwai irin abokai na yau da kullum ake tare da su, wani zai ga cewa ko idan zai yi POS ko abun da ya danganci haka, wala Allah kana da charges ₦50 ko 100, ba zai kalli cewa uzurin da ya zo na nawa ba ne ba, sai ya kalli cewa shi wannan charges ɗin da zai baka ai ka fi ƙarfinsa a wajensa. Kuma wannan abun gaskiya yana jawo koma baya sosai a lamarin na kasuwa.
Ɗazu na tambaye ka wani abu ka tsana game da kwastoma, yanzu kuma wani abu kake jin daɗinsa game da kwastoma? Wani abu ne kwastoma yana ma za ka ji a wannan kwastoman ya burge ni, da ma a ce duk wani kwastoma zai zama irinsa?
Alhamdulillah, abinda ba ni kaɗai ba ma duk mai yin kasuwa yake jin daɗinsa da kwastoma shine su yi ka biya take yanke. Shine yafi komai daɗi a kasuwanci. Na siya, na biya. Wannan shine jin daɗi ga kowane kwastoma.
Mutane suna cewa kasuwanci yana hana karatu. Shin wannan magana ko kuma ce wannan hasashe na mutane gaskiya ne ko ƙarya?
A fahimta ta, kasuwanci baya hana karatu. Dalili na da yasa na ce haka, akwai tsare-tsare na karatu na zamani da suke da yawa da aka zo mana da su. Idan tunaninka kana kasuwa ne a kullum kuma daga safe zuwa dare, to aƙalla akwai tsari wanda yake irin na makarantu na online wanda za ka iya karatu a cikinsu. Idan ba wannan ba, a cikin kwana 7 da kake kasuwa, kana iya neman wasu kwana 2 waɗanda suke kamar mukan ɗau Asabar da irin wannan rana tamu ta yau ta Lahadi, wani lokacin har da Juma'a da ake iya yin karatun part-time a ciki. Wannan karatu an ƙirƙire shi ne domin 'yan kasuwa da ma'aikata. To aƙalla idan da wannan, babu buƙatar mutum ya ce kasuwa ta hana shi neman kuɗi. Ba na ganin wannan abu.
Duka-duka a nan shirin namu na darasin rayuwa ya zo ƙarshe, wanda ni mai gabatarwa Zahraddeen Saminu Umar da abokan aiki na kamar su Mubarak Zirayyan da kuma Malam Mustapha Abu Musa. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wannan tasha tamu ne don matasa, ga matasa kuma domin matasa take.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.